بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da ‘yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Wannan wata mai albarka da muke ciki na Ramadan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alkayyum, Allah ta'ala ya sa azumi da muke karɓaɓɓe ne, ya kuma sa ya zama dalilin gafaran zunubanmu. Sallah da muke yi a dare, Allah ta'ala ya sa wannan sallah karɓaɓɓiya ce. Ibadu da muke na wajibi a cikin azumi, Allah ta'ala ya sa karɓaɓɓu ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana da addu'o'inmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin jama'ar da ake ‘yanta su zuwa ga aljanna ta Firdausi a wannan wata mai albarka. Ciyarwa fi sabilillahi, Allah ya karɓa daga gare mu. Karatun Ƙur'ani, Allah ta'ala ya karɓa daga gare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu fita a watan Ramadana da ƙarin imani da taƙawa da shiriya. A yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 9 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1446 insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. Gabannin karanta tambayoyi, na yi ta maimaita gayyata da 'yan uwa na zuwa ƙaddamar da karatu na Ƙur'ani da ɗaya daga cikin bayin Allah da suke mana limanci a wannan masallaci na Khamsu Salawat da kuma tarawihi da tahajjud yayi, Gwani Muhammad Bukar Zarami, wanda bayan mun kammala tafsirin mata da rana ƙarfe 11 zuwa 12 aka taru 1:30 don gabatar da wannan karatu na Ƙur'ani, kuma 'yan uwa da yawa sun amsa. A matsayina na ciyaman na wannan taro ɗin, ina roƙon Allah ta'ala ga duk wanda ya amsa, ko ya ba da gudumawa ko bai bayar ba, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Allah ya karɓi halattan a matsayin ibada, kuma Allah ta'ala ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. Kamar yadda bayani ya gabata, tsarin da ya zo da shi ya kawo mun na gani na ga yayi shine shi Gwani Muhammad Zarami yana sha'awan ya gina makarantar Ƙur'ani ne da masallaci a nan gefen Nizamiya. So da haka duk abin da aka samu a ƙaddamar da wannan karatun Ƙur'ani ba aljihunsa zai shiga ba, zai shiga ne cikin akawun ɗin gina wannan makaranta da masallaci.
A taro da aka yi dai a ɗazun, akalla an samu kuɗin da ba zai gaza naira miliyan 200 ba. Ya kawo takarda na ba wa gwamna na Borno State, Professor Babagana Umara Zulum, ya ba da uzurin zai yi tafiya, wanda na san da ta tafiya ɗin zuwa Obafemi Awolowo University don zama ciyaman na wani taro da za a yi na addini. Ya kuma turo wakilci na Sanata Munguno. Don haka Borno State Government ta ba da gudumawar miliyan 100. Shi wakili da ya kawo Munguno ya ba da miliyan 5. Sannan baya ga haka akwai wanda yake former chairman na GT Bank. Akwai wanda suka san sunansa a nan aiko? Eh? Alhaji Ibrahim Hassan ya ba da gudumawa na nasa miliyan 50. Ya kuma gabatar da uzuri na ɗan uwa Malam Mele Kyari cewa ya yi tafiya bai nan, da ya dace a yi taron da shi, in ya zo shi ma ya alkawarin zai ba da gudumawarsa. Baya ga wannan kuma akwai Alhaji Ahmad Adhama daga Kano ya ba da miliyan 10. Sannan akwai Professor Vice Chancellor na Al-Ansar University ya wakilci former PAMSEC, shine Dr. Muhammad Bukar Dikwa, shi ma ya ba da naira miliyan 10. Sannan babanmu Ambassador Baba Gana Kingibe GCON ya ce shi retiree ne, fansho yake ci. Ya ce so zai faɗi nasa, ya ba da naira 500,000. Akwai da dama da sun ba da naira miliyan 1, miliyan 2 da abin da ya kama da haka. Na manta wani a ciki? A ciyaman ku ban nasa wannan ba wannan abin da. Ok, Yobe State Government sun ba da naira miliyan 5. Yobe State Government sun ba da naira miliyan 5. Allah ya saka musu duka da alkhairi. Akwai kuma da dama da suka yi da ba da gudumawan 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, juhudul muqil. To duka Allah ya tsunduma su a aljanna. Kuma ina wasiya da 'yan kwamiti da suka tsara wannan abun a tabbatar da Allah wannan kuɗi da aka samu ya shiga cikin akawun. In ya shiga kuma a tabbatar an fara ginin makaranta, kuma za mu sa ido mu tabbatar da an fara ginin kuma an samu ƙarashin kuɗin kammalawa. Muna fatan Allah ya jagoranci shi da ya karanta Ƙur'ani ɗin, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Wannan sadaukarwa da ya ga masallaci da makaranta, Allah ya karɓa a matsayin ibada. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa abin da za a assasa ya zama wajen tarbiyya ne da gyaruwan al'umma. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. In akwai tambayoyi masu ma'ana, Injiniya Ibrahim Sula, bismillah.
Ga ƙarin gidajen yaɗa labarai da suke ɗaukar nauyi.
Za ka ƙara ko in karanta? Ni na yi ko? Sila, kana mun wayo dai. An samu ƙarin midiya da ke isar da tafsiri namu da muke a nan yau, adadin ya kai har guda 98. Na 93, Liberty TV, daga 12 da minti 10 zuwa ƙarfe 1 na rana, Honorable Balele Kurfi ɗan Arewa ya ɗauki nauyi, Allah ya biya da gidan aljanna. Minti 50 kenan. I hope Liberty su za su ba da sadakan minti 10 ya zama minti 60 ko? Saboda darasin aka yanke minti 10 wani lokaci muhimman darussan daga nan suke fitowa. Na'am. Sai na 94 da 95 da 96, akwai Alhaji Dr. Muhammad Tijjani Ramalan, mai gidan TV da rediyo na Liberty, ya ɗauki nauyin Liberty Radio FM 103.3 Abuja daga ƙarfe 12 zuwa 1 na rana. Sai tashar 'Yanci Kaduna FM 103.1 daga 5 zuwa 6 na safiya. Sai Liberty Radio FM 103.3 Kano daga 12 da minti 10 zuwa ƙarfe 1 na rana. Alhaji Tijjani Dr. Ahmad Tijjani, Allah ya biya da gidan aljanna. Sai kuma na 97, Ikira a Radio Accra, Ghana, wanda ya ɗauki nauyi shine His Excellency Alhaji Dr. Muhammad Bawumia, shine immediate past Vice President na Ghana. Shi ya ɗauki wannan, wanda bai wuce wata ɗaya ba da kaɗan ya sauka a Vice President, shi ya ɗauki nauyi. Sai Alhaji Bukar Emta, Chairman na Afik Institute biyu, ya ɗauki nauyin Harmony Radio biyu Borno State na Accra, Ghana, 6 zuwa 7 ne, afuwan, 4 zuwa 5 na yamma. Allah ya biya His Excellency da gidan aljanna. Na Ghana mu kiyaye, 4 zuwa 5 na yamma.
Alhaji Bukar Emta, Harmony Radio Biu, Borno State, daga 11 zuwa 12 na rana, afuwan, na'am, na rana, sai 4 zuwa 5 kuma na yamma. Alhaji Bukar Emta, Allah ya biya da gidan aljanna. Kusan an samu 98 kenan a yanzu. To saƙon da muke isarwa, Allah ta'ala ya karɓi daidai ɗinmu, ya yafe mana kuskurenmu, ya karɓe shi a matsayin ibada. Sannan baya ga haka kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka a cikin mizanin ayyuka na ƙwarai namu, insha Allah. Babu laifi a karanta tambaya ɗaya biyu mai ma'ana. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum malam. My question is on zakat alms, a third pillars of Islam. I am on TETFund PhD scholarship. The official duration for the study is 3 years, whereas there may be extension of 1 or 2 to 3 years. In the first 3 years, a scholar is funded, that is giving money for upkeep that runs into millions, well above nisab of zakat. The monies are given in three tranches yearly for maximum of 3 years."
Three tranches yearly after every 4 months. Okay.
Yes. However, in case of extensions, one has to source out for monies to complete his or her studies. The monies are normally used aside study affairs, such as purchase of land, of houses, plot of land.
Sorry, repeat that sentence.
The monies are normally used aside study affairs, such as Exactly.
Okay, by the beneficiaries. Okay.
Such as purchases of houses, plot of lands, businesses, Hajj and Umrah, among others. Just as please. Now, the question is, is zakat alms binding on the TETFund money? Two, I will be glad to know if the answer to the above is positive. Then, when are the monies due for zakat? Yearly as they are paid or after graduation? Bearing in mind that one spends the monies without constraint, but there is possibility of having extended study beyond TETFund coverage. Allah ya ƙara wa Prof lafiya da ɗaukaka. Truly is lover for the sake of Allah. Dan Allah a taimaka a tambaya mun malam. Wish you successes in the field of endeavor. Bissalam.
Wannan ai thesis ne na research na ko degree ko MSc ai ko? Don hana so yanzu wannan da Hausa ko da Turanci, don ya haɗa Turanci da Hausa. Da wani yare za a amsa masa? Na? Ai ka san amfanin limit ne, kowa da nasa. Ibrahim, da wani yare za a amsa?
Ya gwada yana jin Hausa.
Eh, to kenan da kai za ka zaɓa.
A yi masa da Hausa ba.
Is there anyone who cannot understand Hausa here? Anyone? You? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. If I understand the question clearly, he is a PhD student or PhD candidate on scholarship from a PTDF. And the question is about whether the money being paid for their upkeep by PTDF is zakatable or not. His Eminence Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alayh, in his commentary on the Bulugul Maram entitled Fathu Dhil Jalali wal Ikram, While explaining the book of Zakah in chapter 6, from around page 171 to 175, he spoke extensively on this issue and many issues that are similar. Firstly, we need to review what are the conditions that will make your wealth to be zakatable, meaning zakat to be obligatory. Conditions are three or maximum four involving the beneficiaries. Firstly, you must be a Muslim. Any person who is not a Muslim, zakah is not obligatory on him. But the first condition, zakah should be given out by a Muslim. Two, it must reach the minimum threshold of zakah. The minimum threshold of zakah is being computed either using gold or silver. Gold, the minimum is around 87.5 grams. So any amount that reaches this threshold, then zakah is applicable. And the third condition is that threshold should be reach a minimum of 1 year using a lunar calendar. Are you following?
Yes.
These are the three conditions. Then we need to do what we call synthetic analysis, comparing his own situation with these conditions. Firstly, by implication, he is a Muslim. That is why he forwarded the question to us. So the first condition has been fulfilled. The second condition, that amount must reach the minimum threshold. That minimum threshold, what is the total amount in Naira today? Sorry? So what is important, he clearly stated that what they are being paid reaches the minimum threshold. So if it is quarterly, it is either in dollar or in pounds or in euro. So as long as they are being paid around $3,000, $4,000 or euro or pounds, then that reach a minimum threshold for zakah. Then the second condition has been fulfilled, as he earlier stated clearly. Then the third condition is to reach a minimum over 1 year. One lunar year, not Gregorian, but lunar calendar, Hijrah calendar. In this situation, he said, they are being paid after every 4 months, 3 times a year. So the question is, if you are saving the money to reach up to 1 year without spending, then definitely zakah is obligatory on that saving. Are you following? As long as that saving reaches 1 year, then zakah is applicable and is mandatory. But if you use the money for upkeep, to pay for your rent, your bills, and for your shopping, and the remaining amount you immediately invest, either in building a house or buying a property, then in that situation, zakah is not applicable on that amount of money because you are not saving it, but rather you are taking it to spend somewhere. This takes us to the next stage of his question, that they are buying like lands or houses with the money. So the next question is, is zakah applicable on our homes and our houses or any property we purchase like land? Are you following? Then we need to ask ourselves this question. If you look at the fatwa of Al-Mawsu al-Fiqhiyya, where they spoke on the issue of zakah, particularly in volume 13, and also the fatwa of Lajna ad-Da'ima, Lajnat al-Buhuth al-Ilmiya, where they also spoke on zakah in volume 11, from around page 233 to around 235. They said, if you invest your money in a property like building a house or purchasing a house, The first question to be asked is, is this house for your personal use or for the purpose of a trade, business? If it is for business, then zakah is obligatory. But any property you purchase in order to personally use it, whether homes or lands, as long as they are for personal use, then zakah is not applicable on that. Zakah is only applicable on the property you purchase for the sake of investment or business, or for the sake of trade. In that situation, zakah is applicable. So you need to ask yourself, is this money you are investing for business or you are a developer? Then whatever you invest, even if the building is incomplete, zakah is applicable. It is not a condition that you must complete building under construction. As long as it's for business, then zakah is applicable on that. However, if you invest the money in purchasing a land without in any way determining what you want to do with that land, you are yet to decide whether it's for business, whether it is for building your personal home. Is zakah applicable or not? According to the Mawsu al-Fiqhiyya, in the same volume, there is no zakah on it until you finally decide what to do with it. If you decide in order to build a house, no zakah. If you decide it is for business or for trade or for investment, then zakah is applicable. And indeed, Allah is the all-knowing. This next question.
Malam mai tambaya ta biyu shi ma dai akan zakka ne, yake cewa assalamu alaikum ya Sheikh. Ina miƙo saƙon fatan alkhairi daga masoyinka a Makka, Saudi Arabia. Allah ya ji kan iyaye. Tambaya ta don Allah malam, yaya zakkar kuɗi take ga wadda yake wani ƙasa wadda ba ƙasarsa ba, kamar mu da muke ƙasar Saudi Arabia? Sa'annan ya halatta ya aika wa mabuƙatar ƙasa irin Najeriya wato zakka? A sha ruwa lafiya daga Shamsu S. Muhammad Ɗanbatta, mazaunin Makka, Saudi Arabia.
Bahaushe ya ce gidan daɗi na nesa, wai wata halittar Allah ta leƙa wani wuri. Ƙaran ma ya gane go? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In na fahimci tambayarsa shine cire zakka yana Saudi Arabia zai iya turo kuɗin Najeriya ko ba zai turo ba. Na farko, zakka a kansa. Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a cikin fatoyinsu na zakka akwai a volume 10. A volume 10 namba na 9 sun amsa tambaya akan tura zakka daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Ka ɗauki zakka daga Saudiya ka kawo Najeriya ko daga Najeriya ka kai ta Saudi Arabia. Sun amsa wannan tambaya ɗin a volume mujalladi na 10 namba na 9 har ma zuwa na 10. Na farko abin da suka faɗa, mun yi bayani akan sharuɗan zakka a yanzu tambayar da muka amsa. Na farko, mai cirawa ya zama musulmi. Na biyu, ya zama an kai minimum threshold na zakka. Na uku, minimum ɗin kuma ya zama mallakarsa ce. Na uku kuma ya zama an kai milka, ya zama shine milkan kamilan. Sai na uku kuma ya zama ya kai me? Ya kai shekara. Ai na amsa ta a tambayar da ta gabata, wannan ba sai na maimaita ba. So kula ga wannan abu, in wannan sharuɗa sun cika, zakka na wajibi a kanka, ba wai a Saudiya ba, ko Isra'ila kake zaka cire zakka. In dai wannan sharuɗa sun cika, zaka cire. Gaba ta biyu shine tambaya akan ya halatta a cire zakka daga Saudiya a kawo Najeriya. Magana mafi inganci na fatawar Lajnatu Da'ima lil Buhuthul Ilmiya a mujalladi na 10 namba na 9 zuwa 10 sun ce ya halatta a cire zakka daga ƙasa a kai ƙasa, musamman idan ya zama ƙasar da aka cire a can tafi mawadata inda za a kai ta. A yanzu ka ɗauka da Najeriya da Saudi Arabia, don Allah wafi arziki? GDP, gross domestic product na Saudiya ya haura 1 trillion naira yanzu. Na Najeriya a yanzu bai wuce naira, bai ma cika biliyan 300 ba, dala biliyan 300, sunansa ya haura $1 trillion.
Kaga mu muna da population wajen miliyan 220. Saudi Arabia da 'yan ƙasa da baƙi duka bai wuce miliyan 35 ba. Kuma a wannan adadin kashi kusan 40 cikin 100 baƙi ne. Yawanci kawai direbobinsu ne daga masu hidima a gida sai da mai, a'a, masu gine-ginensu daga Pakistan, daga Ingila, daga Bangladesh, daga Egypt, daga Syria da sauran ƙasashe, including ɗan uwa ɗan batta da ke can. Kaga kenan arzikinsu ya fi namu. In ka ɗauki GDP per head, wato GDP per capita, GDP per capita shine ka ɗauki GDP total ɗinsa sai ka yi divide by total number na population, sai ya baka ƙarfin arzikin ƙasar. In ka ɗauki na Najeriya, ka ɗauki population ɗinmu around 220 million da adadin kuɗin, yana nuna cewa a shekara guda earning ɗin mutum gaba ɗaya a Najeriya dala 2,000 ne. Wani lokaci ma bai kai haka ba kowane mutum, shine averagely. Amma an ka ɗauki na Saudi Arabia, kowane mutum dala 23,000 ne. Kaga a nan in ka ɗauka sun ninka mu sama da nawa? Sama da sau 11. To kaga a nan ya bayyana sun fi mu arziki. Kula ga wannan fahimtar Shafi'iyya da Hanafiya da Hanabila, ɗaukan zakka daga ƙasa zuwa ƙasa ya halatta. Dalilinsu sun dogara da hadisin nan na Mu'azu bin Jabal, wanda fiyayyen halitta ya aika shi zuwa ga Yaman. Hadisi da yake muttafaqun alaihi, cewa innaka ta'ati qauman min ahlil kitab falyakun awwala ma tad'um ilai shahadatu an la ilaha illallah, wa fi riwayatin ila ay yuwahhidullah, har zuwa ƙarshen hadisin sai ya ce fa inna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Hadisin iya Sahihu Muslim, hadisi ne na 19. Kaga sai ya ce a karɓi zakka daga talakawansu, daga mawadatansu a bawa talakawansu. Fahimtar waɗanda suke ga ya halatta, Hanabila da Shafi'iyya da Hambaliya, ai tu'khadhu min aghniyaihim, ma'anarsa shine tu'khadhu min aghniya'il muslimina ila fuqara'il muslimina. So tunda ku haka ne, duk inda aka samu mawadatan musulmai ana iya bawa fakiran musulmai. Waɗanda suke ga asali bai halatta ba, an fi samun su a cikin masabar mu ta Najeriya da sauran wurare, ita ce ta Malikiya. Da yawa daga cikin Malikiya ba su da fahimtar haka, sai dai in wanda za a cire a ƙasarsu sun fi arziki akan inda za a kai. Suka ce in sun fi arziki to ya halatta a yi, kamar a cire zaka daga Saudiya ko daga Qatar. Yanzu Qatar irin ko daga Kuwait, yanzu kuɗin Kuwait ya fi na kowanne ƙarfi a duniya. Ya halatta a cire zaka daga Kuwait a kawo Afirka, a kai Najeriya ko a kai Niger ko a kai Kamaru ko a kai Ghana. Yan uwa duka ya haƙuri, saboda muna da talakawa da yawa a wurarenmu. To ko a Malikiya a nan ya halatta. A inda suke da ja shine bai halatta a cire zakka a Najeriya a kai ta Saudiya ba, saboda fahimtar su tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara, shine tu'khadhu min aghniya'il balad ila fuqara'il balad ne. So su akan mawadatan gari zuwa ga talakawan gari ne. To su a fahimtar su a nan ba za a yi ba, amma in akwai buƙata to ya halatta. Suka ce in aka cire a Saudiya kawo Najeriya ya halatta. In kuma aka cire akan ƙasashen da arzikinsu kusan daidai ne, kamar ka ɗauki Saudi Arabia da Imarat, suka ce a nan in an yi an yi kuskure, amma zakkar ta yi. In ka cire zakka a Saudiya ka kai ta United Arab Emirates ko ka kai Qatar, ta yi, amma a fahimta su an yi kuskure. Amma in ka cire zakka a Najeriya ka kai Saudiya, a fahimtar Malikiya ba ta yi ba, a magana mafi inganci. Me dalili? Saboda ai nan an fi buƙata a kan can. So da haka suna da fahimtar a nan ba ta yi ba mafiya yawan malamai, amma akwai wanda kuma suke ga ta yi. Ala ayi halin, wannan zakka an ka cire ta daga Saudiya a Makka aka tara, ba ma taka ba, duk makwabtan a tattara su. In an tara, ko Abuja aka zo akwai masu cin zakka ninkin ba ninki, balle kuma a shiga arewa maso gabar da kuma arewa maso yamma da arewa maso tsakiya. Wannan adadin su na da yawa, Allah ne kadai ya sani. Don haka an tattara a kawo, akwai mabukata a nan. Amma dai kuma mutanen Gaza da Yaman da Somaliya sun fi mu buƙata. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga ya isa ko? Ina zaune ake miƙo min takarda, akwai 'yan uwa da suka zo mana ziyara daga Saudi Arabia ko? A Sheikh Marwan Abbas Sha'ban wa Ustaz Wa'il da kuma waɗanda suka rako bayansu. Shi Sheikh Marwan Abbas Sha'aban shine ra'isul lajnal wataniya لإغاثة الحجاج. فجزاكم الله خيرا على زيارتنا، أحسن الله إليكم وسدد الله خطاكم إن شاء الله. لكن الدرس يكون باللغة المحلية ليس باللغة العربية، لكن إذا تفهمون معنا إن شاء الله. جزاكم الله خير، أحسن الله إليكم.
نسلم عليكم.
نعم.
احنا جينا نسلم عليكم.
جزاكم الله خيرا، تقبل الله زيارتكم.
لكم الشهر.
آمين وإياكم إن شاء الله.
فرصة بعد الدرس نقعد معاكم.
جزاكم الله خير، أحسن الله إليكم إن شاء الله. الله إليكم، والسلام عليكم ورحمة الله. جزاكم الله خير إن شاء الله. Za mu tashi a cikin Suratu Ali Imrana. Ƙaran ma in ka gane ayar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا، وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru wa qalu li ikhwanihim idha darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumit wallahu bima ta'maluna basir. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani. Allah ta'ala bai kiran masu imani da wannan title na daraja ya ayyuhal ladina amanu sai dan ɗaya daga cikin al'amura guda biyu ko duka biyu a haɗa waje ɗaya. Ko Allah ya ce mu yi mu ce mun yi, ko ya ce mu bari mun bari, ko a wurin ya ce mu yi mu bari mu ce mun yi mun bari. Shi yasa ya ayyuhal ladina amanu guda 89 ne a cikin Ƙur'ani, kuma dukkaninsu sun zo ne da umarni ko hani ko umarni da hani. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a da kuka yi imani. Anan Allah ta'ala yana hana mu koyi da munafukai ne, musamman irin waɗanda suka rayu da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka cutar da shi, da wanda suke koyi da su a yau suke cutar da addini da kuma al'umma. Allah ta'ala ya kare mu daga sharrinsu a ko'ina suke. Su ne waɗanda dukkan abin da Allah ya yi sai sun ƙalubalance shi, duk abin da manzon Allah ya yi sai sun ƙalubalance shi, dukkan jarraba da aka samu sai sun ƙalubalanci jarrabawa da ai da an yi kaza da kaza bai faru ba, ai da ba ai kaza ma da kaza ya faru.
Sai su koma suna aiki da dabarbarinsu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a da kuka yi imani, la takunu, kar ku kasance, kalladina, kamar waɗanda kafaru, suka kafurta. Su ne kafirci da yake annifaqul akbar, shine yake fitarwa daga milla gaba ɗaya. Akwai annifaqul asgar, shi wannan bai fitar da mutum daga milla. Mafhum? Tayyib. Don haka kar ku zama irinsu. Wa qalu, da suka ce, li ikhwanihim, zuwa ga 'yan uwansu. Fassara biyu. Imam al-Qurtubi, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alai, cikin Aljami li Ahkamil Qur'an, da Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai, dukkanin su ƙarƙashin wannan aya ta 156 sun ce 'yan uwan nan kala biyu ne. Akwai 'yan uwansu na jini, na biyu kuma akwai 'yan uwansu a munafurci ko kuma a cikin bijirewa Allah. So 'yan uwansu na jini suna kamfen zuwa ga 'yan uwansu na jini da wannan fahimtar tasu, sannan suna yin kamfen zuwa ga 'yan uwansu na mummunar manufa wanda suka bujirewa Allah da wannan manufa. Duka biyu suna shiga, yana iya ɗaukan ikhtilafu tanawwu ne, sai ya zama ba ikhtilafu tadad ba, saboda duka suna tare da su. Mafhum? Tayyib. Da haka suna gaya wanda suke tare da su, idza darabu fil ardi, idan suka yi tafiya a bayan ƙasa, aw kanu ghuzzan, ko suka kasance sun tafi filin daga, laukanu indana, ai waɗannan 'yan uwan namu da suna tare da mu, mamatu, ai wallahi da ba su rasu ba, wa ma qutilu, ko kuma da ba a kashe su ba. Shine irin misalan da na bayar jiya. Duk mutumin da yake ba na kware ba, na ba da wasu ma shekaran jiya, shi kullun sha'awarsa shine ina ma mai bin Allah zai samu wata jarrabawa mai tsami mai ɗaci a dalilin bin Allah, shi ya ji daɗi. Idan za ka fita sallah a dare, tarawihi ko tahajjud, shi baya yi. Azumin ma baka da tabbacin yana yi ko baya, kawai zaton alheri kake masa. In ka samu jarrabawa ka dawo kwabrinka ya dan goge, ga kwabrin jini na fita, yana gani zai ce ka goge kwabri ko a sallar dare, sai ya kalli na sai ce ni kaga ba abin da ya same ni. To Allah ya sauke, Allah ya sauke. Daɗi yake ji daga kaga fiskarsa ka san mugun mugunta ya kulla. To su mutanen banza kullum shine suna kai da ka samu jarrabawa a tafarkin Allah murna kake yi, saboda duk wanda bai yi sharan masallaci ba zai yi sharan gidan giya. In yayi sharan kasuwa me yayi? Ai da sauƙi.
Na gane.
Ai in baka share wa babar ka ɗaki ba, kuma za ka je ka share ɗakin karuwa. Ai mutum baya zama haka, mu kiyaye. Matukar ba a yi bautan Allah ba sai an yi bautan shaidan. Dole ka zaɓi ɗaya. Babu wani mutum da yake zaune wai shi baya bautan Allah baya na shaidan. Dole sai ka yi na shaidan ko baka yi niyya ba. In baka tafi wajen bauta ba, to za ka je wajen sabon Allah. A daidai time da muke zaune a muke darasi, mutane suna wani ma yanzu haka kawai a talabijin ana ƙwallon kafa, ba zai iya barin kallon ƙwallon TV ya sari tafsiri ba, don haka ya haƙura da zuwa. Ba a zama haka, duk yadda kai in dai baka yi na Allah ba sai ka yi na shaidan. Ba wani wanda yake zaune haka. Ba ka ganin matasan wasu, wani zai sha ƙwaya ya shiga jeji, ya zauna ya yi ta yawo a jeji, a yi ruwan sama ya dake shi da jeans ɗinsa har ya bushe yana can. Saboda me? In ba ka yi bautan Allah ba kuma dole sai ka yi wani abu. Amma ba a zama haka. Sai su ce yan uwan nasu da suke tare da su, idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan, wanda suke in sun yi tafiya a bayan ƙasa, shine kaman ka tafi daga gari zuwa gari, aw ghuzzan, ko sun je filin daga, law kanu inda na da fa suna nan inda muke ɗin nan, ba su je ko ina ba fa'aran ma matu da ba za fa su rasu ban ji su. Akwai mutumin da ke ƙetare ajali?
Na.
Kwana 3 da ya wuce mun yi bayanin cewa ita mutuwa zuwa wurinta kake yi. Shi yasa Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaib, cikin suratul jumu'a aya ta 8. Ai za ta gamu da ku. Shi yasa mutum yana zaune gida lafiya kalau, Idan ajalin ya zama saura wata ɗaya, za a ɗauko passport ɗinsa a zo Abuja a yi masa visa a embassy na Shenzhen, a shirya komai, a yi ƙoƙarin neman air ambulance ko a nemi business class da za a kwantar da shi, a ɗauke shi, za a kai shi Germany. Maybe a cikin Germany ɗin za a kai shi Munich ne, a je a sauka a Frankfurt, a yi connecting flight. Ashe ajalin ne yake can. Ana isa Munich ɗin ba a ma shiga asibitin ba, daga airport sai ya rasu. Ko an je asibitin ana ajiye shi, ashe ajalin a ƙasan ne, daidai wurin ƙasa ta yi kira, ana ajiye shi a wurin, gaban likita zuwa sai a ce ai ya cika. Me ajalin yayi, dole sai kun ci ko bashi kun kai shi inda ƙasar take. Sunna ce ta Allah, in lokacin yayi sai an je wajen. Baka ga wata jarrabawa sai ta faru sai ka ce me ma ya kawo ni wurin ne, saboda babu abin da ya kai ka, wannan jarrabawan ta kai ka. To kaddara mutum ya ce tun da haka ne wallahi bari ya dabara ya zauna a gida, babu inda zai je, abinci ma ta window za a riƙa kawo masa. Arama zai kuɓuta?
Ba zai yi.
Waɗanda suka shiga gida suka buya suka kuɓuta daga mutuwa? Za ka yi ba mu aya Qur'ani?
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Aina ma takunu yudrikkumul maut. Allah ya ce duk inda kuke, ko ina kuke. Wannan cikin Suratul Nisa aya ta 78. Ya ce duk inda kuke yudrikkumul maut, mutuwa za ta riske ku. Ashe in baka fitan ba ka shiga ɗakin ka kulle, sai mu ce Allah sarki lokaci ake jira, watakila ɗakin ka ne ajalinka. Ai ba yadda aka iya, dole sai ajalin yayi. To watakila ɗakin ne ajalin, ko kuma gidan babanka ne ya ce za a yi gyara, sai mai da kai boys quarters, ƙofar ɗakin ta balle, kana zuwa boys quarters sai ka rasu, ashe can ne ajalin. Shi yasa ya ce walau kuntum fi burujin mushayyada, idan za a yi gini na irin ƙasaita da tsaro a saka, idan ajali ya yi dole a tafi, babu dabara. Fir'auna yana kwana a gidansa da soja alf alf wa mi'atai alf, personal security da ke gadin villa na Fir'auna akwai mutum miliyan 1 da nawa?
200,000.
Da 200,000, 1,200,000 su ne suke gadinsa yana bacci. Amma da ajali ya yi, ajalin ya zama a cikin ruwa ne, da kansa ya fito da su ya zo shiga cikin ruwan, kuma igiyar ruwa ta kama shi, ta yi ta yara, ta ɗaga ta nuna wa Allah, ta buga da ƙasa, kamar yadda yara suke faɗa.
Na'am.
A lokacin ya ce shi ma musulmi ne, Allah ya ce a'a, kama kara. Ajali ne. Shi yasa suka ce wa ‘yan uwansu idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Banda aramma a wannan wurin, idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu, akwai ka'ida balaghiyya a wurin. Wani ɗalibin ilimi ne zai iya mun bayaninta? Idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi.
Laila wan nahar. Taskunu. Min fadli.
Na ba ku satan ansa na halal. Irin wancan iri ɗaya ne da wannan ka'idar a balaga.
Na'am.
Balaga ana cewa laf wa nashir murattaban.
Murattaba. Na'am.
Laf wa nashir murattaban sunan ka'idar a balaga. Kaga idan ka ce min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah ya sanya muku me?
Laila wan nahar.
Dare da rana. Sai ya ce me?
Taskunu fi.
Litaskunu fi, a wanne kuke hutawa?
Dare.
A dare. Wa litabtagu min fadlihi, a wanne kuke neman falalarsa?
Rana.
Rana. Shine kaga kenan hutu ya koma kan dare, rana ta koma kan neman falala. To a nan ka'ida ne. Shine kace idza darabu fil ardi, shine mamatu, aw kanu ghuzzan ma qutilu. Laf wa nashr murattaban. An fahimta?
Na'am.
In sun yi tafiya a bayan ƙasa, kaga wanda ya tafiya a mota ko a mashin, ayi juwali hatsari yake rasu, to shine sai a ce ya rasu. Au ghuzzan, a filin daga kuma qutilu, an kashe su. To shine maganar. Kalmar ghuzzan kuma Menene a matsayinta? Jam'i ne. Me mufradin? Eh, ghaz shine mufradi. Menene mizanin ghuzzan a saraf? Eh, fu'al. Jazakallahu khairan. Shine wa fu'al li fa'ilin wa fa'ilatin, kamar da Ibn Malik cikin Alfiya. Fu'al shine mizanin ghuzzan a saraf. So idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan, sai ce me? Law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Sai Allah ya ce liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Allah ya sa musu wannan tunani ne dan ya zama asara a zukatansu, su lalace. Wallahi alazim, yan uwa mu saurara, babu fitina a duniya da ta kai mutum ya riƙa tunanin wayansa ke bashi nasara. Duk lokacin da Allah ya bar mutum da wayansa, ya yi asara. Ran da ka ɗauka wai kuɗin da kake da shi wayanka ne ya baka, ka yi asara irin Ƙaruna. Don shi ne Allah ya ce inna ƙaruna kana min ƙaumi Musa fabaga alaihim. Aya ta 76 kenan. Ta 77 aka ce nemi lahira da wannan. Ta 78 ya ce me? Qala inna ma utituhu ala ilmin. Sai ce iliminsa ne bashi, ba Allah ya bashi ba. Duk lokacin da ya zama kana neman wata ni'ima a duniya, ko na kuɗi, ko na employment, ko na jari, ko na sana'a kake so ka koya, ko matsayi ne na ofis, sai ka ɗauka wayanka da dabarbarunka ke baka, ka yi asara duniya da lahira. Wa in ce asara ma kalma ce ta Balarabe. Bari in gaya maka da Hausa: ka shiga uku duniya da lahira. Wannan ita ce Bahaushiyar haushi kalma. Shi Balarabe ka ce hasratan fi qulubihim, yayi asara, sun yi asara a zukatansu. Balarabe hankalinsa na tashi, amma Bahaushe hankalinsa baya tashi. Shi yasa tafsirin Hausa, liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, sai ka ce don Allah ya sa su shiga uku. In mutum ya shiga uku, to kalmar shiga uku duk Bahaushe da ya san Hausa tana dukan kirjinsa. Ka kalli mutum ka ce wallahi ka shiga uku, ko a nan ka bashi ya shiga matsala. Amma in ka ce wane ka yi asara, sai ɗauka kunun buɗe bakinsa ne zube. Amma in ka ce ka shiga uku, duk Bahaushe ya san a zubewan kunu ko duk kunun Najeriya ne zai ba a ce ka shiga uku.
Na gane, eh, gaskiya.
Kar mu kuskura a duniya mu ɗauka wai wani abu da muke nema dabarar mu za ta bamu, ko wani abu da Allah ya bamu ɗauka wayanmu ne ya bamu. Asara ce wannan. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan asara ɗin. Duk wani abin da ka samu, ka yi ƙoƙari. Ƙoƙari sanadi ne, amma mai bayarwa shine Allah. In Allah ya bayar, duk duniya ba mai hana kan. Allah ya hana, ba mai baka. In ka fahimci wannan, za ka yi bacci lafiyayye, babu abin da ya dame ka. Ba za ka taɓa rashin bacci akan wani abu ba, saboda ka san Allah ne. In yayi ba mai hanawa, in ya hana ba mai yi. Mafhum? Tayyib. Don haka wa ma qutilu liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumit. Allah yake rayarwa, yake kashewa. Zo daka yuhyi wa yumit, ko an yi tafiya ko ba a yi bayan ajali yayi za a tafi. Sannan ko an je yaƙi ko ba a je bayan ajali yayi za a tafi. Amma dai ku sani, wanda aka ba shi umarni ya fita filin daga ko ya fita ɗaukaka kalmar Allah ko karantar da addini bai je ba, matsayinsa bai taɓa zama ɗaya da wanda ya je shi. Har ma kana da aya ko guda ɗaya misali a Ƙur'ani?
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما.
Alal qa'idina. Wa faddala Allah. Waɗannan ayoyi ne guda biyu cikin Suratun Nisa.
Aya ta 95 da 96. Muhallu shahid, saboda ba lokaci, Allah ya ce faddalallahu mujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina Daraja shine muhallu shahid.
daraja.
Kuma ya ce daraja bayan daraja. So da haka ba su zama daidai. Wanda ya fito a gida ya zo jin tafsiri bai zama ɗaya da wanda yake kwance a gida yana jira a sha ruwa. Wanda ya fita ya karantar da addini a ƙauye bai zama ɗaya da wanda ya zauna a gida. Wanda ya je ƙauye don ya tona wa ƙauyawa rijiya, ni ma ba ƙauye ne. Amma kuma fa akan addini kar ka baka ce ba ƙauye, ka ji na faɗa, ka ce na faɗa. In ana darasi mukan faɗa, amma dai kai ka san har ga Allah, ni yanzu na yi kama da ba ƙauye? Eh? To, asalin mu ƙauyawa ne, amma dai ba ƙauye ya waye. Shikenan ko? Yanzu an yi ittifaki? Eh, wai kada wani lokaci, saboda akwai masu tunanin wai duk mai harkan addini ba ƙauye ne. A nan kuma kar ka kuskura ka ce ba ƙauye. Wallahi in a duniyan ne sai in kasa ka. Eh, Allah sai in kasa ka a duniya. Wannan aikin da muke yi muna yi don neman aljanna ne. Ba wai ƙauyanci ba ne, shine wayewa din.
Na'am.
Wannan din shine wayewa din, ba wai ba mu da abun yi, muna da abun yi ninkin ba ninki.
Na'am.
Wataƙila ma mun fika abun yi. In ba don wani aikin ba da zama ba macin Najeriya din. Shi ya ajiye mu.
Na'am.
So ka gane wannan kuma.
Na'am.
In wannan za a bi kuma kar ka kalli ka ce wai muna wa'azi wai masu karantar da addini ƙauya ne. Ni a nan na fi ƙarfin ka ce mun ba ƙauye. Yawwa, please a fahimci wannan, an gane ko? Yawwa, saboda muna da su. Muna da su. Da sukan ce ai an ci gaba a bar karantarwa, to akwai ci gaba da zai hana mu ci mutane Allah ya ce?
Allahu akbar.
Ai ci gaban ya zama shirme idan ya zama an daina gaba ɗaya.
Na'am.
Hidima tana sa ka rage nauyin abu, amma ba za a daina ba. Insha Allahu ta'ala muna fata ba za mu daina hidima ta addini ba. Hidima na sa ka rage, amma ba za a daina ba, saboda wannan shine asalin aikin lahira da duniya din.
Na'am.
Shine ba sana'ar da ta kai wannan din.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib, don haka wallahu bima ta'maluna basirun, bisa ga abin da kuke aikatawa Allah ta'ala mai gani ne. Na'am.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Wala in qutiltum, sannan kuma idan aka kashe ku a filin daga, au mutum, ko kuka rasu mutuwa ta ɗabi'a dalilin jinya ko hatsari. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum, a wata ƙira'a ko?
Na'am.
Muttum aw mittum. In kace a ƙa'idar nahawun kace muttum, menene, wane wazani ne? Shine mata ya mutu. In kace mittum kuma fa ya zama mata ya mat. Wane babi ne a cikin babin sarraf? Eh? Babin nasara ne ko daraba ko fataha ko fariha ko karuma ko hasiba ko wanne? Gaji, wai ɗaya daga ciki. So, mu wuce da kan na sa muku ciwon kai go. Wala in qutiltum, in an kashe ku, wannan an gina shi akan fi'ili ne madi mabni lil majhul.
Na'am.
Qutiltum ɗin nan, wannan tu din qutiltum din shine asalin na'ibul fa'il din. Mafhum? Aw muttum, ko kun rasu, la maghfiratun min Allah, gafara da ke wurin Allah, wa rahama da rahama, khairun, shi yafi alkhairi, mimma yajma'una, fiye da abin da suke tarawa na duniya, ko mimma tajma'una, abin da ku kuke tarawa na duniya, a bisa ga wata qira'a saba'iyya. Mimma tajma'una ko mimma yajma'una, haka ne ko aran ma?
Na'am.
So don haka kashe ku aka yi ko rasuwa ne, wanda ya rasu ko aka kashe shi in a tafarkin Allah ne bai yi asara ba. Fiyayyen halitta rasuwa ya yi, amma dai a cikin nassosi kamar yadda na taɓa bayani a cikin darasi cewa akwai zargin cewa an sa masa dafi a abinci. Kaga dai ala ayi halin rasuwa ya yi, amma dai kuma akwai alƙaluma da ke bayyana an sa masa dafi. Sayyidina Abubakar me yayi? Rasuwa yayi. Abubakar, Umar fa?
An kashe shi.
Kashe shi aka yi. Uthman fa?
Kashe shi.
Ali ibn Abi Talib fa?
Kashe shi.
Duka waɗannan uku kashe su aka yi, ɗaya rasuwa yi, Allah ta'ala ya musu ya yi ƙara musu yadda. Kaga ya shiga cikin wala in qutiltum
في سبيل أو متم.
ko me? Aw mutum. Tun daga cikin waɗannan mun samu. To duka rayuwa haka take, waninku a kashe shi, waninku ya rasu, waninku duka ajali ne. Abinda kuma ayar ke bayyana mana, ba a yi wa Allah wayo. Kar mu kuskura mu riƙe wayonmu, ba a yi wa Allah wayo. Daga cikin darussa na rashin yi wa Allah wayo, ina wasiya zuwa ga iyaye cewa zamani ya canja. Kar mu riƙe tunani kawai irin na yammacin Turai, mu bar tarbiyyar da aka mana. Duk mahaifin da ke so 'ya'yansa su yi nasara a nan gaba, mu kiyaye waɗannan abubuwa. Na farko, dukkan ɗatun yana ƙarami a shagaltar da shi da koyon karatun addini, a fara masa da haddace ƙur'ani, sannan bayan nan a biyo baya da karantar da shi hadisan fiyayyen halitta, da sanin kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala, da sanin tarihin fiyayyen halitta, da sanin ilmul ala. Duk waɗannan suna da muhimmanci mu koya musu karatun addini. Na biyu, a koya musu karatun zamani. A cikin 'ya'yanmu karatun addini, kaga mun samu gogaggun alarammomi, mun samu gwani wane, aramma wane, gangaren wane. Sai na biyu, mu samu kuma wanda suke a cikin sun waɗannan arammomin, mu samar da wane medical doctor ne, MBBS, wane injiniya ne, wane computer scientist ne, wane lawyer ne, wane accountant ne, wane kaza ne, wacce likita ce, wacce injiniya ce. Sai mu samar da wannan. Kaga an samu mahaddata ƙur'ani maza da mata, injiniyoyi, likitoci, mahaddata ƙur'ani. Shine an samu mutane da ke da hannu da dama. Na uku, mu koya musu kyawawan ɗabi'u. Dukkan ɗa a koya masa kunya, girmama na gaba, haƙuri, juriya, gaskiya, riƙon amana, tausayi, kyautatawa duk wanda yake tare da shi, ba sai an duba bambancin addini ba. Ɗora wa ɗanka akan wannan. Na uku. Na huɗu, mu koya 'ya'yanmu sana'a. Wane je ya zama tela, wane ya zama makanike, wane ya zama mai gyaran kwamfuta, wane ya zama ya iya haɗa sola, wane ya zama ya iya gyara smartphone. Mu koya musu sana'a, mu koya musu noma, mu koya musu kasuwanci. A 'ya'yanka a samu wane yana haddan ƙur'ani, yana zuwa makarantar boko, in ya taso yana zuwa kasuwa. Wane na haddan ƙur'ani, wane injiniya ne, yana kuma zuwa koyon sana'a. Wane kaza ne, wane kaza ne, yana zuwa kaza. Wannan shine na huɗu. Mafhum? Tayyib, yana da matuƙar muhimmanci mu ɗora yara akan wannan. Harifan yara da ba su da kowace basira, komai sai dai a ba su. Yaro har ya gama digiri, ya yi NYSC, ya dawo, bai taba aikin ₦10,000 ba. Kuma in ka ƙwace takarda ka ajiye ga baki ɗaya, fala saddaka wala salla, babu abin da zai iya yi sai dai ya zauna. Kuɗin data ma da zai hau layi ya yi tsokana online sai ka bashi. Kuma a riƙa koya wa yara yi wa iyaye hidima. Ɗanka a koya masa ɗan wanke maka mota, wanke wasu kayanka a gida, yana da muhimmanci yaro ya koya. Ba daidai ba ne kana da 'ya'ya gardawa 10, kayanka sai ka kai wanki dukkansu, wani ya wanke maka, wani ya wanke, wani ya goga, a musu timetable. Wani zai ce malam kanmu ya sauko, eh, ka yi haƙuri, mu ma haka aka koya mana. Allah ya sani na kai matakin da ina zuwa university na karantar, ina ba da kaya na wanki, amma na babata ina wankewa na godige mata. Kuma ba da kuɗin da zan yi ba ne, saboda ina ga ta haifi lafiyayyen ɗa iri na, kuma sai ta na biya mata wanki da guga. Haba, kuma ai me aka yi? In kaga na biya bana nan ne ko kuma ba ma gari ɗaya, a nan babu yadda na iya. Mu saba yi wa iyayenmu hidima, albarkar rayuwa tana ƙaruwa. Duk mai yi wa iyaye hidima, mai yi wa dattawa hidima, albarka tana ƙaruwa. Da idan dattijo ya zo a layinku da ice zai wuce sai kun karɓa. In ba ku karɓa ba, a anguwar duk dattijon da ya gani zai zo ya muku bulala. In ta kama har ɗakin babarka zai je, ana ce masa baban Muhammadu, kuma ba babanka ba ne. Ya shigo, in ta ji ka shiga ta kamo ka ta miƙa kuma ya dake ka. Society mai nagarta kenan, ba irin wannan rayuwar da muke mara albarka ba. Dattijo duk abin da ya anguwa da a cikin society mu kowa ya amince, ba da yau ya ake ciki. Haba, wannan rayuwa da muke ciki, Allah da ya kyauta.
Khairun mimma yajma'un, yafi alheri akan abin da suke tarawa ko kuke tarawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.